Mijin Buzuwa, littafi na 20. Malam ya ɗan yi murmushi a karo na uku, sannan ya gyara zama ya ce, ka bani hankalinka a nan ka saurari abin da zan ce maka. Dukansu suka ɗago da sauri suna sauraron bayanin shi. Ya ce, abin da na gani a satin farko na istihara na ganka kana tsare a ɗaure a ƙarƙashin wata mace fara doguwa. Sai ka yi kamar za ka kubuce daga sharrinta, sai ta sake sabon shiri a kanka ta ƙara ɗaure ka. A littafi da ya gabata, wato Mijin Buzuwa kashi na 19, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 20 ɗin za mu ci gaba da labarin. Littafin Mijin Buzuwa ya samu rubutowa ne daga Zainab Idris Makawa, yayin da Anti Dahara da mutanen da suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko ɗan Hamza na karanto nake cewa a yi sauraro lafiya. A sati na biyu da na ƙare kuma sai na hange ka tare da wata yarinya, ita ma fara, tana cikin rayuwarka. Ban sani ba ko ka san da ita ko baka san da ita ba. Yarinyar tana nan matashiya ce da ita. Sai dai yarinyar ita ce warakar matsalanka. Ina tsammanin hakan. Wata rana ban san ko ya abin yake ba, Allah ne dai masani. Sai dai a wannan sati na uku na ƙarshen wannan sati da na ya nuna mini cewar za ka ƙara aure, za ka auri wannan yarinya, wadda haɗuwanka da wannan yarinya akwai alheri mai tarin yawa sosai a ciki. Sai dai akwai matsala guda ɗaya daga wurin matarka. Za ka ƙara aure nan ba da daɗewa ba, hakan ɗin zai zamo maka alheri. Yarinyar za ta kasance mai biyayya a gare ka, za ta kawo ƙarshen matsalolinka duka, arzikinku ya zo ɗaya da kai da ita. Duk zauren nan shiru suka yi suna sauraren bayanin tsohon nan, banda Abdulsamad da yake ta shararar da zufa daga goshin shi. Malam ya ci gaba da faɗin, sai kayi da gaske, sannan ka zama cikakken namiji a gidanka domin samun mafita a matsalolinka. Yanzu haka matarka tana mugun shiri a kanka, sannan kuma matar da zaka aura ban ɗebe tsammanin ko yau ko gobe zaka iya haɗuwa da ita ba, domin tana nan a nan kusa tare da mu, tana kusa da mu. Wannan shine takaitaccen bayanin da zan ma. Abin da yasa yaran yanzu ban san me matsalar ku kuke da mugun sakaci da wasa da ibada ba. Allah ya ba ku sani yadda ya kamata, wadda idan mutum ya riƙe shi to babu shaiɗanin da zai iya tunkaransa bare ya cutar da shi. Nan take ya ɗauko wani abu a gefen shi ya riƙe a hannunsa, ka riƙe wannan a hannunka. Da sauri ya miƙa hannun shi yana rawa ya karɓi abin da ya miƙo mishi ya ce, ina so ka yi amfani da wannan abin a yau ɗin nan. Kana isa gida ka yi amfani da shi, ka jiƙa ka shanye duka. Idan ka shanye ka rage ɗan kaɗan, ka wanke fuskanka da hannunka da shi tamkar yadda za ka yi alwala, sai ka kwanta. Insha Allahu za ka kuɓuta daga duk wani mugun nufi da kuma sharri. Idan ka yi shi yadda na ce maka, da yardan Allah za ka kuɓuta daga wani sharri. Babu wani sihirin da zai ƙara shiga jikinka ko da an haɗa da aljanu da sauransu. Kamar dai haka, kamar ka dafe ne in ka ɗage ƙafanka a jikin wani, jikinka ne da wannan tsari ɗin. Sai dai in ce Allah ya ƙara kare mu. Yusuf ne ya ce, Allah sarki malam, batun yarinyar da kace, yarinyar kuma kaman ka ce tana nan a kusa da mu ko? Tsohon nan ya murmushi ya ce, ƙwarai kuwa tana nan a kusa da mu a yadda na gani yanzu haka ma. Ina sa ran za ku iya haɗuwa da ita yau ko gobe idan Allah ya kai mu, sai dai mu bar wa Allah sanin shi kawai. Gaban Abdulsamad ne ya faɗi, a ran shi ya fara tunani yake wace yarinya ce da zai haɗu da ita har ya ji yana santa. Godiya suka yi wa malamin nan, suka kawo kuɗi suka bashi, ya kaɗa kai ya ce musu, babu wannan a tsakanin mu, jika na ɗauke ka a gare ni, ba zan karɓi ko kwandala daga gare ka ba. Nan suka ƙara masa godiya da jin daɗi suka miƙe za su tafi. Tsohon ya ce, akwai wani tafiya da zai taso maka nan kusa. Na riga na ga hakan ne, za ka yi tafiyan, to ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi kai wannan tafiyan, domin tafiyan da akwai matuƙar alheri mai tarin yawa a cikinta da za ka samu. Godiya ya ƙara yi suka fita, suka sauke kawu Salihu a gida, suka kama hanyar Kaduna duk da dai yammaci ya yi sosai. Babu mai magana daga cikinsu, kowa da abin da zuciyar shi take saƙa mishi a wannan lokaci. Da farko bai yarda wai Nafisa tana mishi asiri ba, ya ɗauka so ne kawai da yake mata na tsakani da Allah, wadda mutane suna ganin wai sihiri ce take masa, bai da ta cewa a kanta sai abin da ta ga dama take. Amma yanzu gashi da tsohon nan ya jefo zancenta a cikin maganganun shi, ba wai ya yadda ba ne to, amma kuma abin da ya ɗaure mishi kai shine zancen tafiyan da ya yi da tsohon nan ya aka ya sani. Zai gwada abin da ya ce mishi don ba a ƙin ta manya ko ma menene, zai gwada maganin ya gani, zai kuma bi a hankali ya ga maganan tsohon nan ko gaskiya ne. Muryan Yusuf ne ya ji yana faɗin, na ɗauka Khadija ce tsohon nan ya gani a.
Tasbahan shi, ashe kuma wata ce. Sai dai kuwa na so a ce ka auri Khadija, ashe dai abin ba haka ba ne, muna namu Allah na nasa. A tunaninka kenan, ni ban kawo komai ba har yanzu, dan babu wata mace a gabana yanzu haka, abin da ya dame ni dai shi yake damuna. A lokacin da suka isa dare yayi, dan haka suka bari sai da safe idan za su wuce sai su shiga su gaisa da su Hajiya Mama. Bacci nake yi ne kuma bayan na gama yi mata komai na koma na kwanta ina hutu. A cikin bacci ne na ji muryan ya Amina a kaina tana faɗin, "Khadija, dan Allah ki tashi ki je ki gaida su momi, ki karɓo mini lemun tsami." Na ɗago ido na cike da bacci na ce, "Haba ya Amina, ni fa bana son shiga gidan nan har na zo na koma, tunda ba daɗewa zan yi ba. Khadija, magani zan haɗa da shi, ki taimaka dan Allah ki karɓo min." Dole na daure na miƙe na fice daga gidan. Ta koma falo ta zauna. Na fita kenan ta sake cewa, "Dan Allah wurin Hajiya Mama za ki karɓo mini, dan momi bata nan, tana Abuja gidan Abdulsamad, ta kai wata a can batun haihuwar matan shi lokacin da suka tafi, gashi har yanzu ba su dawo ba." A raina na ce, ai na fi ki sanin hakan. Na fita na ce mata sai na dawo. A gidan ɗin sun yi mamakin gani na domin ba su san da zuwa na ba, inda na bi kowa gida gida, ɗaki ɗaki na gaida su. Na nufi ɗakin Hajiya Mama, a falo na same ta, na zube na gaida ta. Take cewa, "A'a Hajiya, yaushe yaushe a garin?" Na ce, "Jiya da safe na shigo duba ya Amina da jiki." Ta ce, "Ayya, Amina ta ji jiki sosai wallahi, cikin nan nata na wahalar da ita." Murmushi ne na ce, "Ta ce in karɓa mata lemun tsami a gurin ki ne, to bara in tashi in duba miki ko akwai saura." Sallaman su ne ya katse mana maganan da muke yi. Amsawa muka yi tare da amsawa ta yi tare da faɗin, "Yaushe kuka shigo garin ko kuma ba labari dan ba a ganin ku a garin nan, ba ku kwana?" "Hajiya, jiya muka shigo, mun je Zaria ne gurin Kawu Salihu, sai dare ya mana a can kafin mu dawo." Cikin murmushi suka yi magana. Ta ce, "A'a, daga wurin yaya kuke ashe?" Eh, wuri suka samu suka zauna suka fara gaisawa da su. Kaina na duke a ƙasa na soma ganin duhu duhu. Bayan sun gama gaisawa ne ta tuno da ni, ta ce, "Ab, kin ga Khadija, na manta da ke wallahi, zuwan wayannan ne na bazata da suka yi mana sai kawai na ɗauko." Suka ɗago duka da mamaki suna kallo na, gani na a ɗakin mahaifiyar tasu. Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Khadija, ga yayanku nan fa wanda ya taɓa rage miki hanya kwanaki, ashe suna hanya su ma. Ai da kin sani da su kika biyo, ko da yake kin ce shigan safiya kika yi. Ina wuni?" Abinda na ce da su kenan cikin jin kunya. Ban ko saurari amsar su ba, na kawar da kaina gefe ina wasa da yatsun hannuna. Fita ta yi zuwa wurin firij ɗin da yake waje. Fitanta ne kawai na ji muryan Yusuf na faɗin, "Khadija, yaushe kika zo garin nan?" "Dan Allah malam, ban san ku ba, ku bari mu rabu lafiya da Hajiya, kunyar ta nake ji sosai. Na faɗa ma wannan yarinya aljana ce, in ba wanda ya saba da shi ba, in ba wanda ya saba ba, ba zai ɗauka shi ya yi maganan ɗin ba." A lokacin ban ba su amsa ba saboda hango Hajiya da na yi a tafi da bakar leda a hannunta. Miko min ta yi tana zama tare da faɗin, "Ki gaida min da ita da jiki, in na samu lokaci zan ƙara shigowa in duba ta." Na ce, "To mama, an gode." Da sauri na miƙe ina barin ɗakin. Ta ce, "Yaushe zaki koma Abuja ne?" Na ce, "Gobe zan koma." Mama ta ce, "To ko yaushe za ku koma?" Tana tambayan su suka amsa mata da yau insha Allahu. Na ɗauka sai goben za ku tafi, sai ku rage mata hanya. Wucewa kawai ne na bar su, ina sauri na fice, gabana na faɗuwa saboda ganin su. Na yi nisa kenan na ji muryan Yusuf a bayana yana faɗin, "Yar gidan mama, gashi fa na biyo ki a baya." Tsayuwa ne ina jiran ƙarisowan shi inda nake, ya iso tare da faɗin, "Surprise to see you. Dama ashe ke zaki shigo Kaduna baki faɗa mana ba." Yaya ta ce ba ta da lafiya, na zo duba ta. Gaskiya na ji daɗi da na ganki a nan." Na ce, "Na me fa? Baka san ina zuwa nan ɗin ba ne dama?" "Na sani mana, ban yi tunanin zuwan ki ba ne a wannan lokaci, sai dai abin da ya bani mamaki matuƙa." Na ce, "Zan shige, sai mun haɗu idan mun koma." Ya ce, "Amma dai don Allah da wata mota kika zo?" Na ce, "Motar haya mana." Ina wucewa nake bashi amsa. Na ba da baya na je na faɗi, "Za mu biyo mu gaida yayar tamu, ba sai kun zo ba, na gode." Na shige gida. Ya tsaya yana kallon gidan da na shiga. Abdul ne ya fito ya same shi a waje tare da faɗin, "Ka san za ta zo garin nan ne ita ma, ko kuma dai ta san da zuwan mu ne ta biyo mu?" Murmushi yayi ya ce, "Menene haka? Allah ne ya tsara abinsa. Ni ma yanzu kawai na ganta." Ina shiga na ce, "Lallai kam na yi da na sani, dan ban shiga gidan nan ba wallahi. Yanzu haka ina miƙa mata ledan, yanzu haka Ina miƙa mata ledan nake magana, ta ce me? Na ce wai mutanen nan ne wallahi na gani a gida. Da sauri ta ce suwa? Na ce Yusuf da Abdulsamad mana. Murmushi ta ta fara buɗe ledan, ta ce haka Allah yake da yake ikonsa, kai Allah na gode maka. Zainab Idris Makawa Zainabu, rubutawa Anti Dahara, ɗaukar nauyi tare da jama'arta. A ci gaba da labarin namu, ido da ido ya Amina ta bi ni na shige ɗaki, haushinsu dukansu nake ji, shiru shiru ba su zo ba. Hakan yasa na saki jikina na koma normal life ɗina a gidan. Kwana 4 na yi a garin Kaduna, na juya na dawo Abuja. Ban tsaya na sallami kowa ba, domin dama banda gidan momi ba na iya shiga ko ina. Tafiyan maraice na don haka da kaya a tare da ni ba zan sha wahalan zuwa hostel ba daga inda na sauka. Maryam ta tare ni tare da murna take faɗin nayi wallahi hankali na ya tashi da na ga yau har dare baki dawo ba. Nace menene ya tsaye da ke? Ina ga jikin nata ne da matsala. Ban mata hiran haɗuwar mu da su ba, ita ma bata tambaye ni ba, bata yi tsammanin ma za mu haɗu da su a can ba. Suna gaisawa da Abba, Nafisa ta kira shi tare da faɗin ba ta jin daɗin jikinta yau tun da ta tashi. Ce subhanallah, to shikenan za mu taso yanzu. Sun isa sun samu ta je asibiti, an ce haihuwa da sauran lokaci. Suka dawo. Duk wannan abin da suke yi, momi da ke gidan ba su san wainar da ake toyawa ba, domin dama sai ta ga dama take gaida su da kwana, bayan nan ba za su ma wani abu ba. A can kuwa AA dai sun ga sauyi sosai a gare shi, domin tun bayan zuwan wannan matar gidan ya rage kula da su da yake yi. A halin yanzu wani lokaci har fita ma yake ba tare da ya san sun sani ba bare ya gaida su. Ya dawo dai da duk abubuwan da yake, ya rage jin shi. Yau dai direct gurin su momi ya fara zuwa, inda ya gaishe su, suka masa sannu da zuwa tare da tambayan shi mutanen gida. Ya amsa suna lafiya, ya gaida su, ya fito nufi ɓangaren su. A su kwane ya samu Nafisa tana bacci. Ya daɗe yana tsaye a kanta tare da dubanta yana nazari. Zai fita ta farka, shi ma ya juyo tare da faɗin kin tashi? Da azama ta zo kusa da ita yana tambayan ta jikin, tana yamutsa fuska take faɗin da sauƙi, ta je asibiti an duba ta, an ce da ɗan sauran lokaci. Inda ya mata sannu ya miƙe zai fita, ta ce sama ta yanzu ya dace a ce ka tafi ka yi zaman ka ka ƙyale ni. Haba Nafisa, jiya ne fa na yi tafiyan nan, kwana ɗaya na yi a can na fita, shine kike wani maganan na tafi na ƙyale ki haka? Na san wurin wannan yar iskan matar taka Fati ka je kake wani kake ce min wai wani aiki ne zai kai ka can. Bari in faɗa maka, baka isa ka ce fa za ka wulaƙanta ni ka dawo da Fati gidan nan ba. Kallon mamaki yake mata ya ce idan baki yarda Fati ta dawo ba, ai za ki yarda wata ta shigo gidan nan ta zauna ko menene? Ya faɗi haka a hasale. Ke wato baki damu da abin da ke gabanki ba sai bakin kishi na mugun kishin da ke damunki, wadda har zaki ce wai saboda Fati na je Kaduna. To idan na je gurin ta ba laifi ba ne, domin Fati matana ne, kowa ya san da ina da haƙƙi a kansu, suna da haƙƙi a kaina. Ya juya ya fice daga ɗakin. Bin shi ta da kallon mamaki. Ya shi ne ya rufe lokaci guda, a lokaci guda ya rufe ido yake juye mata a haka, har yana da ƙarfin gwiwan buɗe baki ya yi mata magana a haka. Sarran shi ta basar da zancen tare da faɗin ƙila gajiya ne a tare da shi. Haka zalika ta gama tunani. Washe gari bayan idar da sallah, ina zaune wayan Binta Abdurrahim, kanwar Abdulsamad, ya shigo wayana. Kiran tana shigowa wayana na ɗaga tare da faɗin ya aka yi ne BA, ya kike? Ta ce wallahi Khadija Adamu baki da kirki, a ce yanzu ki zo har Kaduna ko neman mutane ba za ki ba, in ba mama da na faɗa ma muna mama da muka yi magana ba take gaya min maganan ki, wai a ce kin zo har cikin garin Kaduna har gidanmu kuma wai baki neme mu ba. Dariya ne na ce Binta Abdurrahim kenan, ni na riga na shigo gidan ko na shigo gidanku amsan abu ne, ban daɗe ba wannan miskilin yayan kun ɗin mai mugun jin kai ɗin ya shigo ne kuma na fita. Ashe kwana 2 kika yi? Na ce wai kwana 4 na yi domin jiya na dawo da daddare. Ta ce tabɗe, wallahi baki da kirki Khadija, baki da kirki. Za mu shigo Abuja idan matar yayanmu ta haihu lafiya, za mu zo. Za mu zo gurin su momi suna garin ai. Na ce ayya, ya Amina ta faɗa min da na zo ai. Kin san dai a halin yanzu mun ɗan fara samun kanshi, yana ɗan kula mutane, sai dai ba har can ba. Na ce Allah sarki, da sannu zai kula ku, wata rana sai labari. Na ce to menene hajiyar mu ta tada hankalinta kan shegiyar matan nan bozo wannan ne, dan kawai su momi sun je gidan ɗin shine fa har da wani kulle kicin wai ba za su yi girki ba.
Allah sarki Khadija, kin san fa buzayen nan da yadda suke mallake mazaje, ai daga gani kin san ba a banza ta bar shi ba, ai dai kawai dai za mu zo mu sha kallo. A haka dai muka yi ta hira abubuwa da dama dai, inda na ji abin ya tsaya mini a rai, na ce ko kuka sani dai, Allah ya kyauta. Mun yi dogon hira sosai da ita akan buzuwan nan, inda muka gama komai. Bayan kwana 4 da dawowan shi, naƙuda ya taso mata sosai gadan-gadan, da ƙyar ta iya saukowa falon ɗin. Hayaniyar su ne ya tada su momi ta, inda mijin ɗin duk ya ruɗe saboda bai taɓa ganin mace na lebo ba haka sai a wannan karo, domin antifati duk haihuwan da ta yi duk a gida take haihuwa, baya nan ma wani bai ma sani ba. Ganin ga haihuwa ya zo mata gadan-gadan, bata ko iya ɗaga ƙafa, ya samu momi ta zo da sauri tare da faɗin ta duka a wurin. Shi ko duk ya ruɗe sai faɗin, "Momi, ku kama ta mu kai ta asibiti, mu je asibiti, ba za ta iya tafiya ba." Iyan bawa ne ta ce, "Da Allah mazan nan su fice su ba su wuri, kamata yayi a halin yanzu a ce duk sun san sun ba su wuri." Su ma duka sun ruɗe ba kaɗan ba. Da taimakon iyan bawa da momi ta haifi ‘yarta a gurin kuka. Kukan yarinyan ne da ya karaɗe falon ya dawo da shi hankalin shi da waɗanda suke waje suna jiran a fito da ita. Sai da suka gama komai sannan suka shigo daga wurin ɗin. Momi ta kama ta zuwa sama ɗakinta ta zaunar da ita, ta ce ta yi wanka sai su je asibiti a duba ta. Inda ya shigo yana gaida ta, ya yi momi sannu da fama da iyan bawa. Bayan sun gama ne ta yi wa yarinyan wanka, an yanke cibi da duk abin da ya kamata. Da murmushi a fuskan shi yake faɗin, "Baki kwanta kin huta ba har an yi sallah fa. Yanzu zan ɗan kwanta." Allah sarki, shikenan, idan kin kwanta momi ta ɗan huta, gari yayi haske, sai mu je asibiti a duba ku. Ai ko ba mu je da momi ba, ga Yanyala nan sai mu tafi da ita. Momin da ita za mu tafi, ta san kan komai. Yanyala mai ta sani? Kin ga dai ranan ɗauko su da na ko tunda dai gashi sun zo sun damu da mu. Ta ce, "Ai ko ba su zo ba, ai haihuwa dai kan zan yi yau, balle kuma ni kaɗai na sha wahala, ai babu wani abu da suka yi mini." Fuska ta ɗaure tare da alaman ba ta son maganan, ya miƙe yana faɗin, "Shikenan, ki huta kafin gari ya ƙara wayewa mu tafi." Ya fice daga wurin. Ranta ne ya ɓace domin bata so ya mata magana ba, bata so al'amuran mutanen ne ya shige ta. Dogon tsaki ta ja haɗe da ƙara kwanciyarta domin bata gane komai ba a gare ta illa yawan kaman da yarinyan ke yi da ita na zubin buzaye. Shi kuwa yana shiga fara kiran yan uwa da abokan arziki yana sanar da su. A ɓangare na, Binta ce ta sanar da ni da batun haihuwa da kuma batun zuwansu. Nan nake bata labarin da Binta ta bani na hana su momi duk abubuwan da ya faru. Bayan mun yi magana ne, dariyan mummuke Maryam ta yi. Na ce, "Wannan dariyan na menene? Kamar wani wacce ta ga an cuci wani." Ganin ba ta da niyyar denawa ne yasa na banza da ita, ta gaji ta daina. A haka muka ci gaba da hirar mu har take tambaya na, "Me kika gani?" Wayyo Allah, Maryam ta shigo, dawowanta kenan ba daga makaranta, inda ta gaida ni ta yi ciki ina faɗin, "Kin dawo?" Ta amsa min da eh tare da cire kayan jikinta. "Yanzu na ga abin mamaki a waje da zan shigo, me kika gani?" Na tambaye ta tare da mai da kallo na gare ta. Yanzu kuwa Zara ce na gani yanzu, ko kallo na bata yi ba ta shige keke napep. Zara fa kika ce? Yaushe rabon da na sa Zara a ido na yanzu? Ina ganin ta watsar da zancen karatu ne, tana abin da ta ga zai fishe ta shine kawai. Allah sarki, amma gaskiya ta yi wa kanta, tana ganin wannan rayuwar shine a ce mutum kada ya yi abin da yake shi abin da ya dace sai dai shirme kawai. Dan maza mayaudara ne, idan ka haɗu da wanda baya tsoron Allah, da zaran kawai ya gama da ke shi kenan, ya san dai yayi abin da yake buƙata. Wannan tunani a haka nake yi, ina son rage abubuwan da suke dame ni har ma da hutu tare da tunani. Halin ita fa mace ba ta yi sai dai da namiji, haka namiji ma ba zai yi ba sai da mace. To ta ya za a rinka ɗora wa mutum ɗaya laifi? Ba haka ba ne, ba zai yiwu a riƙa wa mutum ɗaya ba, tunda ɗaya ba zai yi ba dole sai da ɗaya. Abin da ya sa na ce miki haka, rayuwa ne irin na taimakawa juna a tsakaninmu mazan da matan, amma idan za ka yi, kada ka yi ta haramtacciyar hanya wadda Allah ya hana a rayuwarmu na yanzu, wadda ya zo da haka, wadda kuma an ɗauke shi ba komai ba. Sai dai mutum kada ya shagala da ruɗin duniya ya biye wa shaiɗanun mutane su baro shi. Tun farko me yasa kika bari ya san ki da mutuncinki? Kin ga kenan da zaran an yi haka shi kenan. Mu gode wa Allah da ya dube mu ya haɗa mu da nitsatsun mutane, sai kuma mu yi addu'an Allah ya ƙara kau da shaiɗan a tsakaninmu. Har a lokacin na bar maganan, abin na nan a raina Gani nake me ma zai hana na watsar da kowa a yanzu in kama karatu na kawai zai fiye mini. Yau tun da ya fice ofis ya rasa gane kanshi, yana fara aiki sai ya ji ba zai iya ƙarisawa ba. Ajewa Yusuf ya zo ya same shi a zaune, ya tasa fayil a gaba yana kallo. Kallon shi ya tun daga bakin ƙofa ya ƙariso, bai zauna ba yake faɗin, "Lafiya dai? Na ga yanayinka ya canza." Gyara zama ya inda ya dafe goshin shi ya ce, "Ji kawai nake jikina ya mutu." Ya ƙi ya faɗa mai gaskiyan maganan yanda yake jin gaban shi na yawan faɗuwa. Kallon shi Yusuf ya ce, "To mu je ka in sauke ka a gida man ka huta, mai yiwuwa jigila ne da gajiya." Inda ya sauke idanun shi akan shi dan ba haka ba ne. Abubuwa da dama dai da yake ji ba tare da ya faɗa mishi ba. Haba haba haba. Tun yana hawa yake jin hayaniya, bayan ya dawo a sama yake so, inda ya sau ya ɗauka ‘yan barka ne, inda yana ƙarisawa step ɗin ya fahimci dariyan wani abu ne da suke yi, sai ya yana son zuwa ya duba bebin shi kan ya kwanta. "Nafisa, kina bani mamaki, namiji kamar mijinki zai gagare ki, ki kasa juya shi yadda kike so." Ita ko Nafisa ta ce, "Ba na kasa juya shi ba ne, dama kin san abubuwa ne, wannan bekin da ke jikina ne ya hana ni aiwatar da sauran aikin da nake aka yi, amma yanzu tun da dai komai ya zo daidai zan yi kawai inda ya kamata. Sai na kama shi na mai da shi marayan dole, sai abin da na ce, ko mahaifiyar shi bata isa ta wani abu ba. Yanda yake jin wani waye ko to zai sha mamaki na a gidan nan, babu wanda zai gigin ko kafan shi nan gida. Kafin ma su wuce sai na same su da sharrin da ko gidan nan ba za su ƙara tunanin zuwa ba, kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha." Daga baya ya koma ɗakin shi, ya buɗe a hankali ya shiga ya kwanta. Bai taɓa yarda Nafisa za ta iya yin waɗannan abubuwa haka ba, duk da ya san halinta, amma bai ɗauka abin ya kai haka ba. Suna can inda ta raka madan ko mai ta shigo ɗauka a ɗakin, sai ta je ɗakin a buɗe. Tana shiga ta hange shi a kwance a rigingine yana tunani. Da sauri ta ƙarisa tare da faɗin, "Lafiya ka dawo a lokacin da ba lokacin dawowanka ba?" "Jikina ne ba daɗi, na dawo na huta." "Tun ɗazu ka dawo kenan?" Ya ce, "Shigowa ta kenan." "Shine ka shigo haka?" Ajiyan zuciya ta sauke, ya lura da ita sosai. Za ta zauna ya ce, "Ki bar ni na huta please, bacci nake buƙata na yi ko kuma in huta, jikina na buƙatar hutu." Ta fice daga ɗakin, ya bi ta da kallon mamaki yana faɗin, "Allah ka ƙara kare ni daga kaidinta." Ranan ya yi tunani iri-iri a ran shi, baccin da yake so ga baki ɗaya ya fice mishi a ran shi. Nan ya shirya kawai ya fice daga gidan, ya rasa inda zai nufa ya ji sanyi a ran shi. Nan ya tunani na ya zo mishi, ina cikin wannan yanayi a guri guda kawai, in muna cikin rikici da shi ko wani irin yanayi, sai kawai ji ya manta da komai. Sai da ya kusa kaiwa ne tunani na ya zo mai a rai, yaushe rabon ma da ya zo guri na ya duba ni, yanzu ya kai wata 4 fa tun wancan hutu kafin mu je gida. Dole a haka ya haƙura da zuwa, sai wata zuciya ta ce mai ya tafi kawai, ya san abin da zai faɗa min, ai uzuri rashin zuwar shi. Waya ya ɗauka, bayan ya iso ne ya kira ni. Ina ganin wayan shi gabana sai da ya faɗi. Na yi sauri na kashe waya, ya sake kira ba a kashe dan ya san na ga kiran nashi. Ya girgiza kai ya ƙara danna kira, na sake kashewa. Tsaki ya ja ya kira Yusuf ya ce masa, "Wannan yarinyan tana min iya yi, ka ce mata ta ɗauki wayana, na kira ta tana kashe min waya." Yusuf ya ce, "Wata yarinya kenan?" Kai tsaye ce, "Khadija mana." A taƙaice Yusuf ya ce, "Ko tana class ne yanzu?" "Ba ta class dan sun rufe." Ya kashe wayan shi. Yusuf ne ya kira ni, shi ma ban ɗauka ba har kiran ya katse. Daga ƙarshe sai kawai da na ga za su dame na kashe wayan gaba ɗaya. Kiran shi yayi ya faɗa masa abin da ke faruwa akan hakan ɗin. To bari in kira ƙawanta Maryam na ji me ke tafiya. Maryam ya kira ya tambaya ko ina ciki, ta ce mai ina nan, bari ta duba ɗaki ta gani. Zuwa ta ta same ni, shikenan ya ce mata ya gode. Ya tada motar shi ya wuce ba don ya yarda ba, domin yadda ya ga Maryam ta fito da farko ranta a ɓace, kawai dai ta yi hakan ne kar ya ɗauki wani abu. Baƙin ciki ne da yake ji ya yi mugun ƙaruwa mishi. Ya nufi gidan Yusuf ya ajiye mota ya faɗa yana huci tare da faɗin, ne za a kawo iskanci don na zubar da ajina ina kula ta, shi ne take ɗaukan kanta wata abu har take ganin ita mace ce. Kai da waye kuma? Yusuf da ke zo na yake kallon shi yake faɗin tare da kallon shi, shi da waye kenan haka? Allah sarki, wai ma me ke faruwa ne haka duk ka hargitse haka? Yace, ni da wannan yarinya mana Khadija. Kai mutumina, cool down, ka san fa Khadija yarinya ce mai kaifin basira da aiki da hankali, duk da dai karamar yarinya ce.
Kenan wato ka goyi bayan ta wulaƙanta ne da na kai kaina gare ta, ko kuma me? Dole zan goyi bayan ta, domin ita ma mutum ce kamar kowa. Da me za ta yarda ka ɓata mata lokacinta a banza bayan ta gama fahimtar ka dan kana tare da ita? Shikenan sai ka mata haka? Ba dan wannan ba, dan Allah fa kace Yusuf. Ƙwarai kuwa, don haka ne tunaninta a yanzu. Tsakani da Allah, rabonka da zuwa wurinta in zaka iya tunawa waye Khadija da zan ta binta koyaushe kenan, don ban da aikin yi kome. Yaushe ma haka ɗin abin ya kasance mai haka? Yusuf ya ce ba wannan ba na tambaye ka, me ka je a gurinta yanzu hakan ɗin? Kallo ya mishi ya ce me na je fa kace? Na daɗe ban leƙa ta ba ne, idan na tashi ko yanzu abin da yake kai ni gurinta ba wani abu ba ne. Mutumina kenan, ka fito fili mu yi magana kan yarinyar nan. Amma ka ce mini ba haka ba, ka sani ba, wato ka je ka ganta ne ka saka ta wani abin, sai kuma ka samu akasin hakan kake ganin laifinta dan taƙi. Ka gani ko dan taƙi ɗaukar wayan mu duka. Na tura a kira ta, ta ce ni wa za ta ce a cewa ba ta nan. Me ta ɗauki kanta? To shikenan, sai dai kai wacce daga kai har Nafisa za ku yi wa da ta tsaya ta aiwatar da komai nata, ta ƙwata wa kanta yanci. Ita ba Fati ba ne, ya dace ta yi kishi da Nafisa. Khadija ya dace ta yi komai da komai. Tun daga wannan ranar ban sake ji daga gare shi ba, ni ma ban ƙara bi kansu ba, na mai da hankali na ina karatu na. Ashe dai suna gama komai. Bayan suna da kwana 2 komai da komai yan suna duk suka yi tafiyansu, yayin da yan biki sun gama. Yayin da shi ma yake nan yana shirin shi domin zai tafi. Yan biki ma sun tafi da takaicin abubuwan da yake faruwa ne na abin da ya faru ba tare da sun so ba. Yayin da shi ma ya fara shirin shi domin yin tafiyan da zai yi, magana take mishi ba tare da ya amsa mata ba. Sai da ta kai ƙarshen maganar sannan ya ce tafiya zai yi. Ta ya za a yi kai tafiya bayan ka san yan biki ba su gama tafiya ba? Baka ce da wasu yan uwana za ka yi tafiya ba. Ta yaya? Kana nufin ni kaɗai za ka bar ni da wahalan wannan bayan a tare muka yi komai? Ta yaya ne ina maka magana za ka mina yi shiru ne? Tun da ke kika ajiye ni sai ki hana ni tafiya mu gani. Idan zaman ki nake a gidan nan ba ke kika zama na ba, sai ki ɗauki mataki ki kai kanki inda Allah bai kai ki ba. A da ana faɗa mini ina gani ba haka ba ne. Ina ganin dan ba a ƙaunar ki ne a cikin ƴan uwana yasa ake miki haka. Ashe ba haka ba ne, gaskiya suke faɗa mini, halin ki ne abin ki. Ban sani ba, ina jiye miki ranan da reshen ki zai juye miki a gidan nan idan har baki nemi shiriya da kuma neman yafiya gun ƴan uwana ba. Wannan tunani kake a ranka kenan, dama akwai ranan da zai zo mini ba a daidai ba a gidan nan har na nemi shiri da ƴan uwanka. To babu wannan ranan a rayuwana da zan nemi shiri da ƴan uwanka, na gaya maka wannan. Tunda tun farko kuwa sun nuna min rashin ƙaunarsu a gare ni, me zai sa na dawo na yi shiri da mutanen da ba su so na ko kaɗan? Ke ba ki da kunyan faɗan magana akan ƴan uwana da iyayena, amma akan ƴan uwanki sai kin yi wani magana, musamman ma momi, kika yi fatali da kowa da nawa bayan tafiyansu. Ta tsaya tana kallon shi da mamaki, dan dai kawai bokanta ya ce mata a halin yanzu AA a tafin hannunta yake, saboda sun gama ɗaure mata shi yadda take so. Ba ƙaramin kuɗi ta bayar a wurin wannan aiki ba. Shi ko bayan ya fice daga gidan ran shi a ɓace, bai tsaya ko ina ba sai club ɗin Millionaire in the World, inda ya cika komai ya rasa me ke masa daɗi. Yana tafiya ne ya je wurin don shan iska. A nan wurin suka maida mishi da amsa na saƙon shi, inda ya karɓi kuɗin da zai yi tafiya na komai da komai da suka turo mai. Yana barin haraban wurin ya wuce wurin Yusuf kai tsaye, inda ya same shi a wajen gidan shi yana shan iska tare da waya a hannun shi. Ya samu guri ya zauna daga gefen shi, ya tsiyayi lemun da ya gani a wajen ya sha, yana mamakin da ya fahimci Yusuf da mace yake waya, inda yana kashe mata murya tare da zuba soyayya. Baki ya taɓe ya kau da kanshi gefe yana jiran ya gama. Yana gama kallon shi kuwa, fuskan shi ɗauke da murmushi ya ce, ya dai, ina ka fito ne mutumina? Ya ƙara ɗaukan kofin jus ɗin nan yana korawa tare da faɗa mai inda ya fito ce, amma ka san me, ni yarinyar nan yan renin wayo za ta rena ma hankali, wai bata yadda na ya tafiya ba. Nafisa kenan, Yusuf ya faɗi haka. Kai ma dai ka sani wane ne zai wannan haukan idan ba ita ba? Yusuf ya ce, wai ma mai matan nan ta ɗauki kanta ne hala?
Me ta ɗauka? Zan ba ta mamaki ko ma menene ai. Mu je zuwa kwanan nan kuwa za ta rena kanta. Yusuf ya saurin faɗin, ba za ka iya ba. Ai shi yasa take kawo maka reni har haka. Hakan da kake gani kamar yadda kowa ke ɗauka, ba zan iya aiwatar da komai akan Nafisa ba. Kai ma haka kake ɗauka? Yusuf ya ce haka abin yake. Domin haihuwa ka yi mata irin wannan sayayya, bayan wannan ɗin ma menene? To abubuwa ga su nan kamar fa na hauka kake mata abubuwa. Wannan ba komai ba ne Yusuf, idan har za ta amfani da shi. Ni mutum ne mai son na ga iyalina sun wadata, sun yi abin da ya kamata. Bana jin ƙyashin kashe ma iyalina kuɗi ko nawa ne. Ka san dai rowa ba halina ba ne ko? Wannan kenan takaitacce cikin Mijin Buzuwa kashe na 20, wadda kuma duka duka shi ɗin ma ina ga a nan zan dakata, sai dai aminu uzuri, mu haɗu a littafi na gaba, wato 21.